Fafata wanda ake tsakanin ƙasar Yahudu da kuma ƙasar Iran da sauran kuma 'yan gwagwarmayar Lebanon. An zargi ƙasar Iran da yin munafinci a cikin wannan yaƙi da ake gwabza tsakanin ƙasar Yahudu da kuma Iran ɗin. A inda wasu suke ganin cewa munafinci ne Iran tsantsa take watsawa a cikin harkar nan. Yayin da ake ganin cewa babu wata kataɓus da Iran ta yi wajen ƙoƙarin ganin ta rama duk abin da ƙasar Yahudu ta yi mata. Mutane sun lissafo son rai da kuma son kai dangane da al'amari na yaƙi tsakanin ƙasar Yahudu da Iran, da kuma ikirarin da Iran take wajen taimakawa 'yan gwagwarmayar, musamman Falastinawa, wanda ake ganin cewa akwai yaudara da son kai a cikinta. Daga cikin al'amarin da ya jawo irin wannan cece kuce shine bayyana cewa an kashe shugaban gwagwarmayar Falastinawa a cikin Iran ɗin, wanda hakan bai sa Iran ɗin ta ɗauki matakin da ya dace ba. Biyo bayan haka dai sai aka zo aka sake kashe Nasarallah, shugaban gwagwarmayar Lebanon. Daga nan ne sai aka ga Iran ta fara ɗaukan matakai. Wannan yasa mutane suka dasa aya tambaya kan cewa menene yasa ba su ɗauki mataki ba lokacin da aka kashe musu bako da ya shigo gari, wanda shugaban gwagwarmaya ne na Falastinawa, wanda ake cewa Ismail Haniya, amma yanzu iya ɗaukan mataki sadda aka kashe Nasarallah, shugaban gwagwarmayar Lebanon, wanda ake ganin cewa akwai yaudara da son kai a cikinsa. Me yasa ba su ɗauki mataki ba lokacin da aka kashe shugaban gwagwarmaya ta Falastinu? Hakanan kuma bayan an kashe mata shugaban ƙasa, wanda a cikin ƙasar ne ake ganin cewa an zargi ƙasar ta Yahudu da shirya al'amarin kisan shugaban ƙasar Raisi, har yau dai Iran nan bata ɗauki matakin da ya dace ba. Sannan a cikin hare-haren da take kaiwa 'yan kwanakin nan ma, bayan kashe Nasarallah, shugaban gwagwarmayar 'yan Lebanon, dukkanin rokokin da Iran ta harba cikin ƙasar Yahudu, har yanzu dai ba a samu labari na ɓannar da Iran ɗin ta yi ba, wanda ake ganin akwai munaƙisa da munafinci a cikin al'amuran da kuma wasa da hankulan mutane, wanda ya sa wani matashi ɗan TikTok ya bayyana ra'ayinsa dangane da wannan hare-hare da Iran take kaiwa, da ya bayyana cewa babu wata nasara.
In ka tsaya ka nutsu kai tunani sosai, za a gane Iran munafukai ne. Iran Yahudawa ne. State guda uku a cikin Iran gabaki ɗayansu Yahudawa ne. Da ina goyon bayansu, amma daga baya da tsaya na sai na gano abin dan mamara ne. Iran su ne sai kashe shugaban ƙasarsu da kansu, su suka siyar da shi suka ba Isra'ila shi. Iran su ne fa shugaban Hamas wanda yake cikin ƙasar Qatar da ya tashi ya tafi cikin Iran ɗin zai meeting a cikin Iran ɗin fa a kashe shi fa. Iran fa kwanan nan su ne suke faɗa da bakin su, su ne suka ba da gurin da Hassan Nasrallah yake, suka ba wa Isra'il gurin fa, aka je aka harbe shi fa. Iranawa ne fa. Iranawa za su iya yin komai a duniya na ganin sun samu ci gaban su. Saboda haka me ra'ayin kan wannan harbe-harben nukiliyan da suka Isra'ila? Isra'ila ta san da wannan, Amerika ta san da wannan, za mu harbo mu ku kakkaɓe shi. Me sanadiyar yin haka? Saboda Palestine ta sami yancin ta yau kwana 5 da suka wuce a duniya, a Majalisar Ɗinkin Duniya an yi magana, dole a bata yancin ta. Najeriya ma wannan ɗin me magana? Wasu mutane manya-manya Afirka sun yi magana.
Sannan kuma a gefe guda nan Najeriya ana fama da mayar da martani tsakanin Musulmi da kuma Kiristoci dangane da al'amarin da ya shafi Falastinu da kuma ƙasar ta Yahudu. A inda mafi galibin Kiristoci a Najeriya suna goyon bayan ƙasar Yahudu ne, kasantuwar cewa ana yaƙan Musulmi ne. Duk da kasantuwar cewa kusancin Kiristoci da Musulmi ya fi kusancin Kiristoci da Yahudu, sakamakon cewa Musulmi bai taɓa kafa tarihin yaƙan Kiristoci ba, amma Yahudawa sun kafa tarihin yaƙan Kiristoci. Menene yasa Kiristocin Najeriya suke yawan goyon bayan Yahudawa akan Musulmi? Wanda hakan fa yasa ake dinga martani mai zafi tsakanin juna. Bayan bayyanan wani bidiyo na Kirista da yake yaba wa ƙasar ta Isra'ila, a inda yake kushe Musulmi, yake bayyana cewa Musulmi ba su da kataɓus da nasara akan ƙasar ta Yahudu. Wanda hakan ya sa Musulmi suka yi kukan kura, suke mayar masa da martani mai zafi kan cewa bai kyauta ba, kuma akwai alamun jahilci da rashin karanta tarihi a tare da shi, domin da ya san abin da ke wakana tsakanin tarihi tun kafuwar Musulunci har zuwa yanzu, da yadda kuma Yahudawa suke fafutuka wajen kafa tarihin ta'addanci a duniya, da bai fara irin wannan al'amari ba. A inda ɗaya daga cikin wani malami ya mai masa da martani kan cewa ya je karanta tarihin shigowar Turawa yankin Najeriya, a inda suka zo suka bautar da iyayenmu. Ya ce duk waɗanda suka yi wani abin ba Musulmi ba ne, amma Musulmi sun shigo sama da shekara 700 sun kafa tarihin Musulunci ba tare da sun zubar da jinin kowa ba. Wannan ya isa ka gane cewa Musulunci bai taɓa kafa tarihi na ta'addanci ba, amma su wa'annan sun kafa tarihin ta'addanci, har ila yau muna cikin wahalar su ne bayan sun kashe iyayenmu, sun kwashe dukiyoyinmu, har yau kuma muna musu bauta. Wannan ya sa malamin ya mai masa da wannan martani mai zafi.
Sannan da wani matashi ma ɗan TikTok da ya mayar da martani shi ma mai zafi zuwa ga wannan mutumi da yake kalubalantar musulmi, da yake goyon bayan Yahudu akan musulmi. Ko shakka babu, dukkanin wanda kaga yana goyon bayan Yahudu akan musulmi, to bai baya karanta tarihi ko kuma yana fama da jahilci da rashin wayewa, domin duk wanda ya san me yake ba zai goyi bayan Yahudu akan musulmi ba, sakamakon yadda Yahudawa suka yi cikaransa ba babbaka akan kowane irin mutum. Sannan kisan ma da ake a Falastinu, Kiristoci ma ba su sha ba.
Alhamdulillah rabbil alamin. Na sake jin wannan mutumin ya yi wani bidiyo haka ya ɗora, yana cewa addinin Musulunci addinin ta'addanci ne, addinin kisa ne, addinin kaza. To Allah na tuba, Kirista wai zai faɗi wannan wa musulmi? Kai ne za ka faɗa wa addinin Musulunci addinin kashe-kashe ne? Saboda ka zo a ƙarshen zamani, kai bai kai karatu ba, baka kuma zauna da manya suka gaya maka ba, baka sani ba, kawai ka tashi ne kawai da molanka kana gudanar da al'amuranka. Wannan magana ina na jahilci ai, wato rashin sanin asali shi ya kai kare cin alli. Ka koma ka ji da Musulunci da Kiristiyaniti duk shigowa Najeriya suka yi. Yaya, ta wace hanya Musulunci ya shigo Najeriya, tunda Musulunci shi ya fara shigowa Najeriya kafin Kiristiyaniti ya shigo Najeriya? Sa'an nan kuma yaya aka yi Kiristanci ya shigo Najeriya? Kowa ya sani Musulunci ya shigo Najeriya ne ta hanyar kasuwanci da fatauci wanda Larabawa suke yi, suka zo da Musulunci Najeriya. Harka ce ta kasuwa, babu kisa a ciki, babu cin zarafin wani a ciki, babu tozarta wani a ciki. Suka zo suka dinga karantar da mutane, suna mu'amala da mutane, aka ji sha'awan addinin Musulunci, aka karɓa sama da shekara 700 da suka wuce. Ka je ka san wannan. Sa'an nan Kiristanci kuma da ya zo bayansa kamar shekara 200 da suka wuce haka, ko kuma ƙasa da 200 da suka wuce, Turawa suka zo Najeriya. Me ya kawo su? Me suka zo yi? Kowa ya sani Turawa sun zo ne ta hanyar faɗa da yaƙi, kuma sun kashe mutane a Lagos, sun kashe mutane a Enugu kafin suka shigo wannan ƙasar Najeriya. Kuma da suka zo, asalin ta'addanci masu suka yi shi, suka dinga ɗiban mutane a matsayin bayi, har sarakuna na ƙauyukan lokutan sun kwakwashe su, sun mai da su ƙasansu, sun bautar da su, sun walakanta, sun tozarta su, sun ci musu zarafi. In baka san wannan ba, ka je ka ƙara bincikawa. Wai kana ce wai kai me ka sani ne kan wai? Kowa ya sani abin da ya kawo Black Americans shine wannan tattara mutane da suka yi ta daga Afirka, suna mai da su, suna musu noman shinkafa, suna musu ayyuka na cin mutunci, na walakantarwa, na tozartarwa. Turawa ne suka yi wannan, kuma su suka zo da Christianity. Su ta hanyar da suka shigo da Kiristanci kenan, su kashe wanda suke so, su sare gaban wanda suke so, su walakanta wanda suke so, su yi fyaɗe wanda suke so. Duk su suka shigo da shi ƙasan nan. Amma wai yanzu wai kai ne za ka riƙa cewa wai baka san asalin ba ne, baka da tarihi ne. Ka je ka bincika ka gani. Assalamu alaikum.
To kai abin da baka sani ba shine, ai Isra'ila kabewar kan kabari ce, bakin cikin mai taushe, kuturwar uwa ce, zama da ke dole. Abin da baka sani ba, Allah ne ke yaƙi domin su. Abin da baka sani ba, wannan Isra'ila dai, wannan wadda kake gani kamar ba komai ba, to ka jira ka ga abin da zai faru. Haka kuka ta yi lokacin da Falasɗina suka je suka kashe mutum 1300, kuna ta murna, kuna ta murna, kuna ta farin ciki. Daga baya kuma sai murna ta koma ciki. Kwantar da hankalinka abokina, ka kwantar da hankalinka, ka sauka ƙasa. In dai Isra'ila ce, da Allah na baka awa 24 ka sake dawowa ka maimaita irin wannan magana wadda ka faɗa. Da Allah, in ma haka ne, ni dai ban tabbatar ba dan ban gani ba. Wace ce Lebanon? Wace ce Iran? Iran ɗin da aka je aka kashe mata shugaban ƙasar ta har gida? Iran ɗin da aka je aka kashe mata shugaban Hezbollah har gida? Haba, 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 haba. Da Allah ka kwantar da hankalinka.
Jama'a, zan yi magana akan wannan ahlul kitabin. Wannan bawan Allah, ko kuma in ce wannan Kiristan ɗin, ya fito ya yi maganganu akan Yahudawa da kuma mu. Allah sarki. To zan tabbatar maka da cewa idan ma kana cin ƙasa ne, to ka kiyaye ta suri. Idan ma kana cin ƙasa ne, ka kiyaye ta suri.
Tabbatar maka da cewa kuma sannan zan fito in nuna maka cewa su waye Yahudawa, ya Yahudawa suke a gurinku. Wannan bidiyon na yi bidiyo na uku dalilin maida maka martani ana goge min shi, saboda na sa wasu hujjoji na bidiyoyi a ciki. Ka san ni bana abu sai da hujja. To wannan hujjojin da na sa, ganin wannan bidiyoyin da na sa, shi yasa aka rufe, aka hana wancan, aka goge min wannan bidiyon. Amma yanzu ba zan sa maka bidiyon ba, amma ina buƙata idan kana buƙatar su kai min magana, zan tura maka su. Na farko, ka fito ka ce wai Yahudawa ha Allah ne ke musu yaƙi, sannan kuma a jira a ga abin da ƙasar Isra'ila za ta yi. Ai ta makara. Kar ka manta fa, wannan shine na biyu. An yi wancan na farkon, aka zo aka ƙara yin wannan. Ai duk mai neman ka da masifa, wanda ya zo maka gaba da gaba, ai ba sari muka kanoke za ka yi masa ba. Ai yanda ya je maka gaba da gaba, kai ma ka zo masa gaba da gaba, sai a haɗu, sai a ga mai ƙarfi. Amma na zo maka gaba da gaba, ka tsorata, na koma na je na kwanta, ka biyo dare, ka laɓe nan, ka laɓe nan, ka zo ka cuce ni. Ai wannan faɗan tsoro ne. Kuma ina so in tabbatar maka da cewa Yahudawa ai alkadarin su ya riga ya karye. Ai sun riga ta tabbata cewa duk irin yadda suke nuna duniya cewa sun fi kowa tsaro, sun fi kowa makamai, sojojinsu jajirtattu ne, an nuna musu ƙarya ne, ba su da komai. Tunda yanda muke jin ƙasar Yahudawa, bai kamata a ce wani makami guda ɗaya ya zo ya sauka a cikin ƙasar ta ba, yanda muke jin ta, yanda suke kukuta kanta. Amma yau cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci ta musu ruwan bama-bamai, kuma sun sauka, kuma sun musu asarar da har duniya ta naɗe ba za su taɓa manta ba. Eh, kuma sannan ma ni abin da yake ban mamaki na da kai da kake faɗan wannan maganar, dan girman Allah kuwa ka san yadda Yahuda suka ɗauke ku, ku Kiristoci? Na rantse da girman Allah, da ka san yanda Yahuda suka ɗauke ku, wallahi ba za ka faɗi wannan maganganun ba. Wannan ya nuna min cewa kai jahili ne ma, baka san komai a ɓangaren addinin naka ba ma. Kai jahili ne a ɓangaren addinin naka ma, baka san komai ba. Dan da ka san abubuwa, wallahi sai dai ka koma gefe ka kalle mu mi duk abin da muke, ba za ka yi magana ba. Na rantse da girman Allah. Wai ka san irin cin amanar da Yahuda suka muku? Ka san yanda Yahuda suke kallon ku? To a cikin bidiyo na sa wani bidiyo yanda Yahuda suke wa Kiristoci a cikin a Jerusalem da kuma babban birnin su a cikin Tel Aviv. A yanzu haka na sa bidiyon, sun sauke mun su. In kana buƙata an turo maka, kaga yanda suke zuwa suna tsinka cross a wuyan Bakiriste, su tsinka cross, su jefar da shi, su taka, su zuba musu ruwa, su tofa musu yawu, su dake su, su mare su, har fitsari na rantse da girman Allah suke yi musu. Ina da bidiyoyin inda suke tofar musu yawu, suke tsane su. Ina da bidiyon yanda suke wulaƙanta Bible, suke sa masa kashi, suke taka shi. Duk ina da bidiyon, kuma duk a cikin Tel Aviv ne. Wanda mu a rayuwarmu a musulmi ba za ka taɓa gani mun yi wannan abun ba, ba za ka taɓa gani mun ɗauki Bible mun wulaƙanta ba, ba za ka taɓa gani haka kawai mun zo mun kama cross ɗinku da yake wuyan ku, mun kama mun tsinka, mun mare ku, mun watsa muku, mun matsa muku ruwa, mun tofa muku yawu haka kawai. Wallahi ba ma muku, sai dai in wani rikici ne ya tashi na faɗan ƙabilanci ko na faɗan addini, shine kawai. Amma haka kawai, to ƙasar Yahudawa haka kawai suke irin wannan abun. Amma ka fito ka yi magana, in kuma kana musun bidiyon ne, ni zan sa maka bidiyon, zan sa maka bidiyo, ko kuma ce zan tura bidiyon ku gani, dan dai kawai sun sauke min ne. Kuma idan kana magana cewa za su rama, ai sun daɗe ba su rama ba. Ai sun daɗe, ai ko da sun rama ma, mu ai ran mu ya biya. Kuma sannan kar ka manta fa, ƙasar Yahudawa kai kanka ka san cewa bata isa ta haɗa kanta da mu ba, ba dan ƙawayenta munafukai ba irin su American, su Ingila, su Faransa, ba dan su ba, wace ce Yahudu? Wata nono aka yi ta su nawa ne ga baki ɗaya? Tunda aka kafa ta take gina kanta. Aka hana dukkan wasu ƙasashe su motsa sama da ita, aka hana. Amma yau cikin ikon Allah, Allah ya kawo mana wata ƙasa ta zo ta yi dugu-dugu da su, ta wulakantar da su. Duk abin da suka yi shekara da shekaru suna yi, aka wulakantar da su, aka zo aka keta musu haddi. Sai faɗan tsoro. Kuma sannan zan fito in tabbatar maka da cewa nan kwanakin baya muka fito muna cewa ƙasar Yahuda sun nemi taimako, 'yan Afirka su taimaka musu. Sun taimaka, an je musu, an je sama da mutum 200,000 baƙaƙe suka tafi, kuma duk mafi akasarinsu Kiristoci ne, har da namu na kudancin Najeriya. Babu 'yan arewacin Najeriya, amma akwai 'yan kudanci. Akwai bidiyon, akwai bidiyon. Saboda mutum 200,000 Kiristoci suka tafi ƙasar Yahudu akan su taimaka musu. A cikin mutum 200,000 nan da suka tafi, mafi akasarinsu 'yan Uganda, 'yan Kenya, 'yan Najeriya, 'yan Sudan ta Kudu, Duk su ne. Da suka tafi, bari ka ji wata yaudarar da suka yi muku. Suka ce bayan sun ba su mahaukatan kuɗi, wanda mafi akasarinsu sun zo sun gina gidaje, sun taimaka 'yan uwansu, duk sun yi komai kafin su tafi kenan. Bayan sun tafi, suka ce idan suka je suka yi yaƙi suka dawo kuma za a ba su takardar ƙasa. Wallahi mutum 200 daga waje suka zo, muna da list ɗin, muna da komai, da inda aka hau jirgi da komai, da inda aka yi, wanda inda mu ne muka ce za mu zo mu taimaka 'yan uwanmu na Gaza, wallahi kiran mu 'yan ta'adda za a yi. Amma duk muna kallon ku da filayen jirgin da komai, haka aka zo aka taimaka musu. A cikin mutum 200 da suka tafi, Kiristoci suka taimaka musu, akwai 'yan ƙasar wanda suka shiga ƙasar, mafi akasarinsu 'yan Najeriya.
A dai wannan yaƙi dai, ƙasar ta Yahudu suna kwasan kashin su hannu tun bayan dai da suka shelanta yaƙi da 'yan gwagwarmayar Lebanon. Sannan aka tura sojoji ta ƙasa domin su kutsa don ganin bayan 'yan gwagwarmayar Lebanon. Zuwa dai yanzu dai sojojin na Yahudu suna ci gaba da rasa rayukansu, sannan da yi ma wasu mummunan rauni sakamakon yaƙi da suke da 'yan gwagwarmayar Lebanon. Sannan ana ci gaba da kai ma ƙasar ta Yahudu hare-hare ta sama ta hanyar amfani da rokoki domin ganin dai an daƙile ta'addancin da suke wa yankin Larabawa. Alamu na nuna cewa Larabawa sun fara farkawa sakamakon yadda suka ga cewa fa ƙasar Yahudu na ƙoƙarin mamaye yankunan Larabawa kamar yadda dama aka daɗe ana shelantawa. Suna ƙoƙarin su ga sun mamaye ɗin yankunan daga nan har zuwa Saudiya, har zuwa Madina. Sun sha alwashin tabbatar da wannan mamaya sakamakon yadda suke nuna cewa galibi wa'innan gurare da Larabawa ke zaune a yanzu gonakin iyayensu ne, wanda Annabi Muhammad ya zo ya yi yaƙi ya kori iyayen nasu ya kafa daulolin musulunci. Domin haka suna neman su samu nasarar dawo da wannan gonakin na kakanninsu. Wannan dai shine manufar ta ƙasar Yahudawa da kuma daurin gindi daga ƙasar ta Amurka domin ganin sun cimma wani muradin nasu. Suna amfani da rauni da kuma sakaci na shugabannin musulmi wajen cimma burace-buracensu. Za mu iya cewa wannan burace-buracen da suka sa a ransu na mamaye ƙasashen musulmi yana samun tangarda sakamakon wa'innan ƙungiyoyi da suke da'awar jihadi suna ƙoƙarin ganin sun daƙile wannan mamaya da ƙasar ta Yahudu ke ƙoƙarin yi akan musulmi. Muna roƙon Allah ya kawo mana nasara ta inda muke tsammani ta da inda ba ma tsammani. Allah kuma ya kawar da makircin Yahudu akan musulmi.